Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Junaid ya ɗauki wayarta ya saka mata namba ɗinsa. Duk ta tsufa, an ma daina yayin irinta. Ita ma Gwaggo Zainab ce ta siyo mata irin second hand ɗin nan. "Ki taho da shi ɗaki, zan zo na karɓa." To kawai ta ce ya fita. Tsaki ta yi, me yasa idan ta ga Junaid take zama wata wawuya ne, ko ɗan jan ajin ma sai ya nemi gagararta. Ƙasa ta sauka babu kowa sai masu aiki. Ta dafa masa indomi biyu da dafaffen ƙwai biyu. Tana shiga kicin, Rose ta hango ta, ta koma ɗaki da sauri. "Ke Tili, tashi mu jira ta a hanya." A kan tire ta ɗoro za ta fito, wata mai aiki ta ce, "Madam, bari na kai miki." Hafsi ta yi dariya, "Ai ba nauyi Emeka, na gode." Tana fita kamar daga sama, Tili ta zo ta bangaje abincin ya zube a ƙasa, filet ɗin ya fashe. Kawai sai ji ta Tili na ihu, "Wayyo ciki na, wayyo Allah." Wani irin raɗaɗi ne ya ziyarci ƙafafunta duka biyu, ta rintse ido ko motsi ta kasa yi, saboda duk wurin pieces ɗin glass ne. Tili kuwa kwanciya ta yi wanwar a ƙasa, tana kwarma ihu, "Wayyo cikina, wayyo ta kashe min ɗa, na shiga uku." Rosie ta ce, "Ki yi haƙuri Talatu, ki miƙe tsaye." Hafsi ta kalle su tana cewa, "Sannu," amma duk ƙafafuwanta sun ƙone saboda zafin abincin, har da cikinta. Don ƙaramin mayafi ta yafa, sanin cewa babu ma'aikata maza da ake bari su shigo cikin gidan. Ga plate ɗin da ya tarwatse, wasu duk sun soke mata saman ƙafafuwanta. Duk da haka bata damu ba, ta ɗauka tana son taya Rosie ta ɗaga Tili tsaye. Hannunta ta ji Tili ta make tana ƙara sautin murya. "Muguwa azzaluma, don kawai ina da cikin mijinki shine kike son zubar min da shi? Wallahi duk abin da ya sami ɗana kotu ce za ta raba mu, talaka banza." Wawan mari Talatu ta ji an ɗauke ta da shi. Momi ta sake ɗaga hannu, Hajiya ta riƙe ta. "Yi haƙuri Salma, mu ji abin da ya haɗa su." Rosie cikin kukan makirci ta ce, "Talatu ce ta fito za ta sha iska. Ta ce ɗakin yana tayar mata da zuciya. Tana fitowa wannan yarinyar ta nuna Hafsi." Momi kuwa ta make hannu, "Har ki sake nuna min yarinya da yatsa wallahi." Rosie ta share ta ci gaba da magana. Kawai tana ganin Talatu sai ta ce mata, "Zan ga yadda zaki haifi ɗan shege a gidan nan." Tire ɗin da plate ɗin da ke kai duk ta tura mata a ciki. Hajiya ko kaɗan bata gasgata zancen ba, ganin yadda Hafsi ke kuka ta ce, "Mama na, me ya faru?" Hafsi ta faɗi iya abin da ta sani. Momi ta kama hannunta suka koma falo, a yi maganar a can. Sai a lokacin suka kula da yadda jini ke bin kafar Hafsi ta dama. Momi ta ce, "Maza a kira mata Junaid ya zo ya kai ta asibiti." Da fara'arsa ya shigo falo, "Momi, dan na saka ‘yarki dafa min indomi sai a ce in kai ta asibiti?" Gunjin kukan Tili ya ji daga bayansa, ya juyo da sauri. "Lafiya?" Rosie ta haɗe rai, "Ka tambayi matarka da ke son zubar wa Talatu da ciki." Ya ce, "Au, ashe sunanta Talatu, ai ni na zata Tili ne." Muryar Momi ya ji tana kiransa. "Ya zan aika a kira ka sai ka zo kana wani zancen daban. Ka ɗauko ki mu kai yarinyar nan asibiti na ce." Ya kalli Hafsi duk fuskar ta hawaye, ya yi saurin ƙarasawa gabanta. "Me ya faru Hafsi? Garin yaya kika ji ciwo?" Momi ta ce, "Ka tashi mana. Ka zauna kana mata tambayoyi." Suna shiga motar Nafisa na isowa. Hajiya ta ce, ta ɗebo su Rosie su taho a tare, amma ta taho da security don kada su zama su kaɗai. A motar Junaid kuwa, Momi tana ta bala'i, ya ɗauko musu masifa har gida. In Allah ya yarda sai cikin ya zube. Ga Hafsi nan, ki saki jiki ki ta zuba masa ‘'ya'yaye tunda su yake so. Hajiyar dangi ta gama waya da Sanato ta sanar da shi halin da ake ciki, sannan ta dubi Momi tana ba ta haƙuri. Junaid kuwa banda sannu babu abin da yake faɗa wa Hafsi. Hawaye ne wani ke bin wani a idanuwanta don ita kaɗai ta san me take ji musamman a cikinta. Ga babban mayafi ta yafa, wani ƙarin zafin take ji a cikinta. Suna isa asibitin, Junaid ɗaukar ta yayi don ganin yadda ƙafar ta ƙi daina jini. Emergency aka shiga da ita da Tili.
Kururuwa kawai Tili take yi, ita ta san ɗanta ya mutu. Ai kuwa ba su daɗe ba, nurse ta fito ta ce Tili ta yi ɓari. Nafisa ta riƙe baki cike da mamaki, wato don sun ji yau za a yi scanning suka bullo da wannan abin. Dariya ta tana gyaɗa kai, sai ta yi maganin mutanen nan. Junaid yana tsaye, doctor ya zare glass ɗin da ya shige kafar Hafsi yana ta mata sannu. Bayan an gama cirewa an sa filasta, ya lura ta kasa kwanciya da kyau. Ya ce, "Hafsi, akwai inda yake miki ciwo bayan kafan ne?" A hankali ta ɗaga kanta ta ce, "Ciki na, fatar ta ɗaye." "What?" Shi ma ya gama tsorata, ya saurin cire mayafin ya nuna wa doctor ɗin. Da almakashi ya yanke rabin rigar da ya kwanta a kan cikin. Ya ce, "Yi haƙuri, fatar bata cire ba." Ya ɗauko magani zai saka mata, Junaid ya karɓa don tuni ya ƙule da kallon da yake mata. Doctor bai ma san me yake ba, ya nuna masa yadda zai shafa ya fita. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, yana shafawa tana runtse ido duk hawaye. Sai da ya gama ya duka yana hura mata cikin, tuni ta haɗiye kukan. Ya ɗago kansa, "Sannu kin ci Hafsi, rabin raina. Ashe tsautsayi ne yasa na sa ki girki, amma me ya haɗa ki da waccan?" Faɗa masa komai ta yi, ya ce, "Ba komai, Allah ya mana jagora." Dr. Sunusi yana fita, Nafisa ta jashi suka yi magana, ta ce, "Doctor, ina jin yarinyar nan cikin ƙarya gare ta." Ya ce, "Ya aka kika sani?" Ta ce, "'Yar unguwanmu ce, daga garinmu, ina jin ƙarya take, ta matsu ne ta haihu, sai ta kiran cikin ƙarya. Gashi kwanaki ta yi ɓari ba a wanke cikin ba. So nake don Allah ka yi mata wankin ciki, zan biya ka ko nawa ne. Ba da wani buri da ya wuce Talatu ta sami haihuwa." Ta ɗan matse hawaye. Dr. Sunusi ya ce, "Ba komai Hajiya, ki kwantar da hankalinki." Yana fita Nafisa ta ce, "Shegiya, ai karan bana shi ke maganin zoman bana." Tana kwance suna hira cikin nishaɗi, nurse ɗin ta dawo. "To an gama komai, ina kuɗi na?" Rosie ta ɗauko 20,000 a jakar Tili ta miƙa mata. "Ki dai tabbatar babu wani cikin waɗanda suka kawo mu, babu wanda ya shigo." Nurse Talla ta washe baki tana murna ta ce, "An gama, ranki ya daɗe." Ba ta daɗe da fita ba, Dr. Sunusi ya shigo ɗakin tare da wata nurse ɗin. File ya buɗe yana dubawa, ya ɗan ɗago kai ya ce, "Ke ce Talatu Jibo ko?" "Eh," ta amsa da ƙyar tana ta riƙe ciki, ita a dole mara lafiya. "Yanzu likita na rasa bebin na kenan?" "Ki yi haƙuri mana, ki daina kuka," Rosie ta faɗa tana rarrashinta. Doctor ya ce, "Na ga kina riƙe da ciki ne, ko bai gama fita ba ne?" Saurin sakin cikin tai, "Ya fita duka, ni dai ku sallame ni kawai na tafi." Ya kalli nurse ɗin, "Kin ga, ki gyara min ɗakin can, zan yi mata wankin ciki." Ya mai da kallonsa ga su Tili. "Ai kada ki damu, idan na yi miki wankin ciki, before you know it za ki samu wani. Yadda kike riƙe ciki na san akwai saura." Wannan karon kukan gaske ta saka masa, "Ka yi wa Allah likita, kada ka yi min, wallahi cikin baya ciwo ko kaɗan." Ya ce, "Ai dalilin wankin kenan, idan aka yi ɓari ba ciwo, nan ma akwai serious problem." Tana kuka ya ce a kawo wheelchair a kai ta ɗakin da zai mata a can. Ƙanƙame Rosie ta yi ba za ta tafi ba. Rosie ta ce, "Ki yi haƙuri Tili, kada asirin mu ya tonu." Saboda tsabar kwaɗayi da ya kawo su Tili, tana ji tana gani aka yi mata D&C. Likita dai ya sha zagi ta uwa ta uba. Sai dare aka sallamo su duka. A gida suka haɗu da Hamida suna jiran su da Sanato. Ko ɗaki ba su shiga ba, Rosie ta ce, "Yallaɓai, mun yi waya da kawuna Baban Talatu, ya ce gobe zai zo gari don na faɗa masa abin da ya faru. An yi mata fyaɗe kuma an yi sanadin zubar da ciki. Wallahi maganar nan har 'yan jarida sai na faɗawa." Kowa kallonta kawai yake yi tana rashin kunya. Sanato ya hana su magana, a cewarsa ɗansa ne ya ja masa. Tana gamawa ya ce idan sun zo gobe za a ɗaura musu aure da Junaid. Yana gama magana ya juya zai haye sama, zuciyarsa na ƙuna saboda ɓacin rai. Ta sake cewa, ita kuma wadda ta zubar da cikin idan za a yi adalci sai a sake ta ko a ɗau mataki. Hamida ta ce, "Uban kuturu ma ya yi kaɗan in faɗa miki. Hafsi mutu ka raba da Junaid." Hajiya ta ce, "Ku wuce ku tafi gidajenku, Allah ya ba mu alkhairi." Junaid da Hafsi ba su san abin da ke faruwa ba saboda ya wuce famasi da ita neman wani magani. AC ya ware mata ya ja mayafinta can baya yadda cikin zai sha iska. Motar ko rediyo bai kunna ba, yana ta kallon yadda Hafsi take zabure-zabure. Ya san ita ma laifinsa take gani, ya jawo musu masifa har gida. An rasa yadda za a yi da su saboda gudun abin da zai je ya dawo tunda babansa ɗan siyasa ce. Tarkace kayan kwaɗayi ya siyo mata bayan ya siyo maganin. Ganin ba ta da niyyar kula shi ya ce, "Hafsi, Hafsi, ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Ban san dalilin ta na yi miki sharri ba, amma zan yi maganin abin."
Tsautsayi ne ya kai ni ga saninta, amma ki sa a ranki, wallahi ba zan aure ta ba, don na san ko wace ce Tili. Cikin takaici yake maganar, Hafsi ta yi biris da shi. Ba komai ke damunta ba, face yadda aka kasa gano ƙaryarsu, kuma ita ba ta da wani shaida akan abin da ta ji. Ta san Nafisa ta yarda da ita, amma idan ba su yi wani abun ba, suna kallo Sanato zai sa Junaid ya auri wannan matar. Wai ma ya aka suka yarda bari ta yi ne, ko dai da cikin gaske ne? Ita ta gama zama confused, har ta fara kokonto akan abin da kunnuwanta ya ji mata. Yadda ta yi zurfi a tunani ya sa Junaid ƙare mata kallo, wayarta ce ta hau kuka, shi ya dawo da ita daga dogon tunanin. Da sauri ta ɗauka ganin baffanta ne, tana masa sallama ya ce, Hafsiya jikin, ɗazu babanku ya min waya kin ji ciwo, in ce ko babu wani mugun rauni. Dariya ta yi, ashe kana so na dai baffa, ya yi ɗan gyaran murya, ƙaniyarki, wasa nake da ke ne? Ta sake wata dariya, baffa babu ciwo sosai, gilas ne ya shige min ƙafa amma an cire. To sannu, Allah ya ƙara sauƙi, amma ki ringa kula kin ji ko?
Ga mamanki duk ta damu ita ma. Sun daɗe suna hira da mama da ƙannenta, kowa ya mata sannu. Bayan ta gama wayar ya ce, yanzu tun ɗazu ina magana kina share ni, sai da kika ji muryar su baffa kika yi dariya ko? Ya ɗan ɓata fuska kamar zai yi kuka. Allah sarki Junaid, babu mai son ka.
Har tushu ya sa yana goge ido, bata san lokacin da dariya ta kubuce mata ba. Wayar ta ya ɗauka yana juyawa. Ni na gaji da ganin wannan toy ɗin. Idan mun je gida, ki zo ki karɓi sabuwa da na siya miki. I hope you will like it. Bayan ya yi fakin ɗin mota, Hafsi ta buɗe za ta fita ya ce tsaya, ina zuwa. Zagayowa ya yi ga mamakinta sai kawai ta ji ya ɗauke ta. Yau karo na uku kenan yana ɗaukar ta. Tana ta mutsu-mutsu ya ajiye ta, kada wani ya gansu ya share. Da ƙafa ya tura ƙofar motar. Bai tsaya ko ina ba sai side ɗinsu da ke bayan gidan. Ajiye ta yi, ya buɗe ƙofar ya sake ɗaukar ta. Kan doguwar kujerar falon ya sauke ta, ya duka hannuwansa duka biyun a gwiwoyinsa yana ta nishi. Wai, Hafsi, haka kike da nauyi? Anya baki kai buhun shinkafa biyu ba kuwa? Filon kan kujera ta jefa masa, wallahi bani da nauyi, kuma ma ai ban ce ka ɗauke ni ba. Ya samu wuri kusa da ita ya zauna tare da janyo ta jikin shi. Gaskiya yarinyar nan idan kika hau kaina buzuna za a ɗauka. Mintsini ya ji a gefen cikinsa, ta ce, ya fa ishe ka, ko dan ka ji ina shiru. Ya kama gefen cikin nasa, ke dama haka kike? Don kin ƙone a ciki? Ni ma naka sani zaki yi? Ya ɗan yi murmushi mai kama da na mugunta. Kin san fatar cikinki za ta fi daɗin mintsini ko? Tana jin haka ta yi saurin tashi. Sai ta faɗa jikinsa saboda zafin da ƙafarta ta yi. Rungume ta yi sosai. Hafsi wayo. Ki ɗan ji ɗumin jikina shine kika wani faɗo min a jiki. Maganar da ta yi niyya ce ta maƙale mata saboda kunya da ta kama ta. Za ta ba shi haƙuri ta ji ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka tafi wata duniya, sai dai ba su daɗe ba suka ji bugu a bakin ƙofar tare da sallama. Hamida cikin ɗaga murya. Tsaki ya amsa mata tare da miƙewa. Ta ce, yaya mun ji shigowar motarka, amma har yanzu Hafsi bata shigo gida ba. Wani tsaki ya yi, ga ta nan zuwa Killjoy, sim ɗinta zan saka mata a sabuwar waya. Hafsi dai gintse dariya ta yi don yadda ta ga yana bin Hamida da harara. Bayan ta riƙo ta za ta taimaka mata su koma ciki. Washe gari wayar Junaid ce ta tashe ta daga bacci da asuba. Ko da ta ɗau wayar sai ta ga an rubuta J Ɗaya. Lallai ma, wato har wani saving sunansa yayi a haka. Ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, waye ne yake waya da asuba kamar mai karɓar bashi? Murmushi yana shafa kansa, ai za ki biya bashi ne Hafsi, amma not now. Yanzu dai ya kika kwana, ya jikin? Da sauƙi ta amsa, ita ma murmushin take. Wani son Junaid take ji yana ratsa ta, amma babu yadda za ta yi yanzu sai sun kawar da su Talatu daga gidan. Ƙarfe 9 na safe aka sanar da su Momi zuwan baban Talatu, Malam Jibo, da ƙannensa biyu. Sanato ta tayar daga bacci da sai bayan asuba ya sami runtsawa saboda tunani. Doguwar riga ya saka ya miƙe. Ki aika a kira min Junaidu. Tun jiya ban sanar da shi magana auren ba, saboda kada ya ɗaga min hankali. Shi ya jawo matsalar nan, so he has to deal with it. Momi ta ce, amma yallaɓai, ba ka ganin ƙara dulmiyar shi za ka yi? Kaga baya son ta, kuma ba su da kamannin mutunci. Hannu ya ɗaga ya dakatar da ita. Haba Salma, duk shi bai yi tunanin hakan ba, sanda yake bin duk macen da ya gani. Ai duk rayuwar da mutum ya yi kafin aure, in dai ba Allah ya kare shi ba, sai kiga tana bibiyarsa. Ko kaɗan ita Dai abin bai yi mata daɗi ba, amma dole ta yi wa mijinta biyayya. Haka suka sauka ƙasa, ya fita wani falo ya tarar da su a zaune sun kusan cinye duk abin da aka kawo musu na tarbar baƙi. Bayan doguwar muhawara, Sanato Rufa'i, wanda rashin son tonon asiri ya sa babu wanda ya iya sanarwa halin da ake ciki cikin abokansa da 'yan uwa, ya tsayar da magana akan za a ɗaura auren Junaidu da Talatu nan da sati 2.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.